Saboda haka aka ci gaba da yin haka, ana fito da mutane ana kashe su, ana fito da mutane ana kashe su a idanmu, a gabanmu.
To ya kake ji a
Akwai tashin hankali da tsoro, amma kuma ba yanda zaka, ba inda zaka tafi, saboda dama ta 'Yan Tatsine ce a wani lokacin sun mamaye unguwar, kuma sun yi garkuwa da mutane, ɗakuna ji cike da jama'a. Da suka karar da mutanen ɗakinmu, 'yan manya-manya da sauransu, sai suka kira ɗan Alhaji Yawale, wani ana cewa Baban Yawale, ina jin ko sunan mahaifinsa ya sa masa. Sai ce, "Kai, ina baban ka yake aje kuɗinsa?" Sai ce bai sani ba. "Ina yake aje bindigarsa?" Ya ce bai sani ba. Sai suka make shi, suka kashe shi. Yana "Wayo baba, wayo baba, wayo baba," suka kashe shi. Aka wulla shi ba. Akwai Ismail ɗan Nasir Ahali, shi ma suka tambaye shi, ya ce bai sani ba. Suka kashe shi. Ina baban sai yake aje kuɗinsa ko bindiga? Sai ya ce bai sani ba. Shi ma suka make shi, suka yi sassare shi, suka jefa shi ba. Sai ɗan ƙanan Nasir Ahalin, to ko Isma'ila ko dai wani, amma dai na manta sunan yaron. Saboda ga shi ma suka tambaye inda baban sai yake aje bindigarsa, Umar, Umar sunan yaron. Allah ji kansu da rama. Suka tambaye shi ina baban sai yake aje bindiga ko kuɗi, ya ce wallahi bai sani ba. Shi ma suka kashe Umar. Dan yanzu aka an maida wannan sunan Ismaila din da Umar, duk iyayensu sun maye kamun su rasu.
Allah ji kansu, Allah.
Amin, amin. Saboda haka akwai ɗan Alhaji Almu Baba. Saboda haka sai suka tambaye shi Amanar Rasulu, sai Amanar Rasulu, saboda yana wannan makaranta ta Gabari, sai suka ji ya iya Amanar Rasulu. Suna dariya, mu ta muke daɗi. Suka ji, sai suka tura shi wani ɗaki. Shikenan mu ma irin irin mu, sai suka kwaɓe mana wando, suke duba gaban mu. Suke nan me suke gani a gaban mu?
Baka san abin da suke gani ba.
Ban sani ba. Sai su tura mu wani ɗaki. Duk wanda suka duba gaban su, suka ga me suke duba, me suke duba, sai su tura su wani ɗaki. Shi kenan sai muka ce da wannan baba, "Dan Allah baba, mu daure ka koya mana Amanar Rasul." To abu ne wannan ba dai lamari na Ubangiji ba, ya ta koyi ba a lokaci ɗaya.
Lokacin kana ɗan kamar shekara nawa?
To gaskiya yallaɓe ban sani ba, wallahi, wallahi ban sani ba.
Ai yanzu ka fara haihuwa, ka fara 'ya'ya.
A na yi jikoki ma.
Ka san girmanka a lokacin.
Eh.
Yanzu ka yi ka kwatanta 'ya'yanka da 'yan shekara kaza a
To ni dai ina ganin a wannan lokacin, ni dai ina kyauta zan ko in kadarta ɗan shekara ko 15 ko ƙasa da haka.
Ai ka zama mutum.
Eh, ko ƙasa da haka.
Sha biyar, ya zama mutum. Na'am.
Gaskiya. Saboda haka da aka tara mu a wannan ɗaki, saboda haka wannan yaro Baba ɗan Alhaji Alamu, sai suka fito da shi, suka je yi Amanar Rasulu mu ji da yayi. Kawai sai muka ji shi ma an make shi, an kashe shi. To duk wancan ɗakuna da aka tara mutanen na fa an karar da su, sai 'yan yara yara.
Irin ku.
Irin mu. Sau daga mu ma sai aka ringa fito da yara ana kashewa, ana fito da yara aka kashe. Don wallahi akwai wani ana ce ma Abdurrahman, amma mun buce ma Imamu. To ko wani larura ce ta zame, sai hannunsa sai ya zama kamar haka. Amma wallahi da za su kai da suka yanka hannun, wai ko wani tsabi ne ko wani abu, suka miƙar da wannan hannun yana ihu yana komai.
Inna lillahi wa inna
Sannan suka kashe shi. Imamu sunansa, amma sunansa na gaskiya Abdurrahman. Dan shi ma mutumin Kargo ne, ƙasar Kunci din a yanzu, dan ana ce mata Kargon Kunci. Dan nan ne shi ma suka kashe shi. Sai daga suna fito da yara suna kashe, suna fito da yara suna kashe, suna fito da yara, sai ya rage saurani kadai a ɗaki. Suka ce taso fito. Ina tasowa sai na ce, to da Allah ko da kun kashe ni, akwai Ƙur'ani na aba Malam Musa. Sai aka ce ku to ku tsaya, waye Malam Musa? Sai na ce daga Maiduguri muka zo taimakon yaƙi, ƴan uwa suka kamo ni, suka ce wani ma mutumin gari ne. Sai wannan ya kallaci wannan, ya kallaci wannan, sai suka ce koma. Sai na koma cikin ɗaki, sai na zauna. Da na koma cikin ɗaki na zauna, sai da magariba washe gari da sassafe kusan da asuba, sai suka ce Abdullahi, Abdullahi. Na ji tsoro ma na ki magana. Sai aka ringa aska na, aka ce wannan da Maiduguri aka kawo shi, saura kaɗan a kashe shi, Allah ya kiyaye. Tare da Malam Musa suka zo, kuma Malam Musa ma ya tafi aljanna, an kashe shi. Shikenan.
To Malam Musa nan ka sani ko ku kirkira kai ka faɗa?
Wallahi wani al'amari ne na Ubangiji kawai ya sarɗa min abin faɗe shi, amma ban san shi, ban san ma wani mai kama da shi ba ko sunan sama ɗin. Allah ne ya sa na faɗi wannan Malam Musa. Saboda haka da na suka da aka tashe ni na fito da asusuba tuku-duku, lokacin ana sanyi ne.
Ƙwarai kuwa.
Ana sanyi.
Ai a watan 12 ne.
To.
Saboda haka da nan muka fito, to amma ba lokacin ba hali daga gidan Yarba kana zo ka je gidan Tatsine ka ce wai kawai zaka tafi ka kamar zaka shiga ɗakin ka.
A'a.
Sai dai a dudduke, saboda harbin bindiga da ake yiwa daga kowane ɓangare, gabar da yamma ana harbo bindiga.